Labarin yadda Idris ya fara cina a makarantar mu. Idris ya fara cina a makaranta ne lokacin ina da shekara 16. Lokacin ban yi shekara 16 ba ga rayuwata, Idris ya fara saka min yatsa a cikin daure. Lokacin kwata-kwata ban san wace ce ni ba, ban san me ya kamata a ce ina yi ba, wanda ya kamata a ce na kula shi. Idris malamin makarantar mu ne, amma kuma irin mutane ne da suke zuwa karantarwa domin kawai a ɗan basu wani abu a wancan lokacin, amma dai kyakkyawa ne matuƙa gaya. A kullum ba zan taɓa manta ba, idan dai Idris zai aika ko kuma menene a aji, sai ce a aiki Asiya. In ce to ni me yasa Idris yake so aika na kullum sai ce a aiki Asiya, aiki Asiya a aji? Abun yana matuƙar bani mamaki kullum da koyaushe, me yasa Idris zai riƙa cewa a aike ni? Wannan aikan tabbas na ci na fara kokonto ya aka yi wannan aikan baya karewa, kuma wanda ya kamata a ce ya fara karewa, saboda Idris ya fara takura ma rayuwata. Me zai faru? Wata rana an tashi daga makaranta zan fito, kawai sai na ga Idris a saya bakin gate. Lokacin yayyafi ya fara farawa. Kawai sai na ga ya zo ya lulluɓa ni da lema ya shiga ciki, ya matsa kusa da ni. Kawai ƙanshin jikinsa sai fara birgita ni a wancan lokacin. Sai ce, "Asiya, a cikin ruwan sama zaki koma?" Sai na ce, "Eh, zan koma." Sa ya ce, "A no, ki zo mu koma cikin makaranta saboda ruwan nan zai iya jikkata ki." Na ce, "No sir." Ya ce, "Bana wasa da ke." Na ce, "To sir." Haka muka koma cikin makaranta kamar haɗin baki ko gaya muku, sai ga ruwan sama ya sauko sha a wannan lokacin. Saukowa wannan ruwan sama ya rikita ni, na rasa ya zan yi, me ya kamata ce na fara yi, saboda ga ruwan sama gashi kuma ina so na koma gida. Ga Idris ya saya ya kasa ya sare. Babu yadda na isa na yi, dole ne in biye wa abin da Idris ya ce yi. Kawai muna cikin aji ni da shi, sai na lura fa makarantar nan fa duk rabi a riga da an watse, wasu ajujuwan ne ma babu da mutane a ciki da ɗaya ɗaya. Kawai sai na rasa ya zan yi, na ce, "Idris, ni fa zan koma gida ko da ina jikewa, saboda babanmu za ta neme ni kuma za a iya yi min faɗa a gida." Ya ce, "To kar ki damu, sai ruwan nan ya ƙare, saboda ni zan iya kai ki har ma gida. Kin san Asiya, ina matuƙar ƙaunar ki." Na ce, "No Idris, ni wannan maganan ba shi ya kawo ni ba." Ya ce, "A'a, ba haka za a yi ba, yanzu abin da za a yi, zo in nuna miki wani abu." Kawai ina matsowa, kawai sai daga ya zuge min hijabi na kawai. Yana zugewa ya ce, "Hijabin ki ta jike, ya kamata ce a ajiye shi a gefe." Na ce, "Me yasa sir?" Na riƙe jiki na, kun sani akwai manya-manyan kaya irin sosai sosai ina. Na ce, "Sir, me yasa za ka yi min haka?" Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu cutarwa tsakanina da ke. Kawai so nake na tabbatar da ingancin abin da nake kallo a baɗini." Na ce, "Me kake kallo a baɗini?" Ya ce, "Nonuwan ki nake kallo a baɗini, yanzu so nake na tabbatar da su a zahiri ya suke." Na ce mishi, "Ba haka za mu yi ba." Kawai haka ya ci gaba da birgita. Na ce, "Idris, bai kamata a ce ka yi min abin da kake min ba, babu kyau." Ya ce, "Nonuwan ki yau dai sai na sha su, dole ne ki bani su in sha su in ji a laushe sai yake a zahiri." Kafin na ce hankara ya jawo ni ya rungumo ni ga jikinsa. Na fara ƙorafi ina ce mishi ba na so, ba na so. Kawai kafin na hankara ya kama crunches ɗin bakin riga na, saboda ban ma sa brassiere ba, saboda ba na iya saka brassiere a cikin kayan jikina. To abin da ya samu nasara kenan, saboda bakin nonuwa na dai sun fito luɗu-luɗu a jikin uniform, ko sai da uniform makaranta ta. Kawai sai ya sa bakinsa akan uniform ɗin, kawai ya fara latsa. Wallahi in gaya muku dai, sai na fara jin wata yar ga jikina, na fara jin wasu birgitattun lamari sun fara birgita min ga rayuwata. Na fara ihu ina tunanin cewa wace duniya nake, me haka din? Sai wata zuciya take ce min, "Kar ki manta fa abin da